Akan Gaskiyata, babi na 24. Bismillahirrahmanirrahim. Anti Kubura ta gansa ta tambaye sa, ya sanar mata halin da ake ciki. Daga nan suka fara neman Aisha, sai daga baya ma suka farga babu Mira. Anti Glory ta ce su je waje, dama ta ga tun ɗazun Aisha da Mira na maganar kurame. Wannan dalilin ne ya saka su fitowa har wajen security. Su kuma suka tabbatar musu sun ga su Aisha, kuma sun fita yanzun nan. Za a kai ɗaya a ciki asibiti ba ta da lafiya. Duk sun ɗauka gaskiya ne asibitin su Mira suka tafi, don ba su taɓa tunanin Mira za ta iya guduwa ba. Mota suka shiga suka nufi asibitin da sukan ga likita idan matsala ta faru da ɗayansu. Su Mira suna hango motarsu a lokacin, saboda ya Naufal ya tsaya saya musu wani abu. Yana dawowa motar Mira take sanar masa ta ga su John sun biyo su. Murmushi yayi ya ce, "Kar ki damu, ba za su gane mu ba, tunda ba su san motar ba. Amma fa gaskiya dole ne kamar yadda muka tsara, gobe ku wuce Canada. Abokina ma ya gama muku komai, don haka gobe da wuri za ku tafi insha Allah. Ni ma nan da 2 days zan biyo bayan ku. John yana da kuɗi sosai, don haka zai bi duk hanyar da ta dace wajen neman ku. Kuma zuwa nan da kwana 2 kacal za su fahimci kun gudu." Haka ne ya Naufal, mun gode sosai da taimakonka a kanmu. Sai a lokacin Aisha ta fahimci halin da ake ciki. Kuka kawai ta ɓarke musu da shi saboda tsabar farin cikin wannan taimako na bayin Allah. Ta tabbata domin ita suke ta wannan ƙoƙarin. Har suka je gidan ya Naufal tana kuka, su kuma suna aikin rarrashi. Bayan sun huta, Naufal ya kira daddynsa ya masa bayani akan su Aisha. Kamar yadda ya sani, mahaifinsa mutumin kirki ya ce, "Babu damuwa, ai ɗa na kowa ne, ya dai yi ƙoƙari su baro ƙasar kam gobe idan Allah ya kai mu saboda gudun matsala." Naufal ya ce, "To Daddy." Duk yanda suka yi da daddynsa sai da ya sanar musu. Sun yi murna sosai da masa godiya. Ya ce, "Kar ku damu, a yanzu bai kamata ku koma Najeriya ba, don a can suna da ɗaurin gindin yin duk wani ɓarna. Abu ne mai sauƙi su gano ku. Ku yi haƙuri ku zauna a Canada zuwa wani ɗan lokaci, sai ku koma gida." Sun yarda da maganarsa, don haka suka masa godiya kuwa. A ranar, daga Naufal har Mira da Aisha kwana suka yi a kan sallaya suna miƙa wa Allah kukansu da godiya a gare sa. Washegari, tun da wuri suka fito zuwa airport. Dama kayansu ya Naufal ya tura su tun kwana 2 da suka wuce, tunda shi ma yana shirin barin ƙasar ne. Airport. A airport, bayan kammala komai su Aisha suka samu shiga jirgin farko da zai sauka Canada. Shigarsu babu daɗewa Naufal ya hango John, da alama wani abun ne ya kawo shi airport ɗin. Cikin sauri ya Naufal ya ɓuya, amma yana kallon duk wani shige da ficen John ɗin da yake yi a airport ɗin. Hankalinsa ya kai ƙololuwa tashi a lokacin da ya hango John da security ɗin airport ɗin biyu sun nufi cikin jirgin da su Aisha ke ciki. A ƙofar jirgin ya tsaya, domin ya zo ne wajen wani abokinsa, kaftin ne, shi ne ma zai tuƙa su Aisha zuwa Canada. Gaban Mira ne ya faɗi a lokacin da ta hangi John, mayafinta ta kuma ja ta rufe fuskarta sosai. Dama Aisha barci ma take yi. Abokinsa ya ƙaraso suka gaisa cikin runguma juna. John ya tambaye sa ko akwai jirgin da zai je Afirka a yau? Kai a'a gaskiya, ina ga ma gaba ɗaya week ɗin nan babu wani jirgi da zai je Afirka. Amma next week akwai mai zuwa Afirka. Zai sauka Najeriya, babban birnin ƙasar Abuja. Murmushi yayi ya ce, "Ok, ina son sanin list ɗin masu tafiya a ranar. Zan shigo kafin jirgin ya tashi." Ok, babu damuwa. Ya Naufal na wajen ɓuyansa ya hango fitowar John. Ajiyar zuciya mai ƙarfi ya sauke tare da faɗin, "Alhamdulillah ala kulli halin." Sai da ya tabbatar John ya bar airport ɗin sannan shi ma ya tafi. Kai tsaye gidan su Aunty Glory ya nufa. A ƙofar gidan ya iske motar John bayan ya yi knocking ɗin ƙofar. Bessie ta buɗe masa. Cikin mamaki take kallon Naufal ɗin, shi kuma ya fuske abinsa yana tambayar ko Mira na nan. Bessie ta ce, "Ai mu ma neman sa ake yi."
Har ma ana shirin zuwa gidanka ko suna can? A tsorace Ya Naufal ya ce, ban gane ba. Ina su Mira suke da shi bayan nan? Anty Glory da take jin zancensu sama-sama ta leƙo don ta ga wane ne. Ganin Naufal ne ta ce, kai ne? Dama su Mira ba sa tare da kai? Wai wani zance kuke min haka ne? Ni fa kuna wani juya min tunani. Ku warware min abin da ke faruwa mana. Ok, ka shigo to. Anty Glory ta faɗa don hango gaskiya ƙarara a tare da Naufal. Sun masu bayanin duk abin da ya faru, yayin da Naufal ya nuna matuƙar shiga tashin hankali. Ya ce, shin yanzu duk inda suke zuwa an je ba sa nan? Duk an je. Mu mun ma fara zargin ko dai sun gudu ne. Yanzu haka daga airport nake, amma an tabbatar mun babu wani jirgin da ya tashi zuwa Afirka a yau. John ne kaɗai zaune yana ta kora giya, ya ma Ya Naufal wannan bayanin. Da ka gansa ka ga yana cikin damuwa ne. Don John ba ƙaramin so yake ma Aisha ba. Bai ma san yana son ta da gaskiya ba sai a jiya da ta kubce masa. Babban tashin hankalinsa kar su tona masa asiri. Tabbas kashinsa ya gama bushewa kawai. Ya ɗaga kwalbar giya gaba ɗaya sai da ya shanye ta tas sannan ya ijiye. Ya Naufal ma duk ya nuna matuƙar tashin hankalinsa. Su Anty Kubura sai lallashinsu suke yi da ban haƙuri. Suna ƙarfafa musu gwiwa za a gansu. Canada. Jirgin su Aisha ya sauka a Canada. Daddy, Mommy da ƙannen Ya Naufal uku suka zo tarbar su Mira. Ba su wani sha wahalar gane su ba, saboda matuƙar kama da Ya Naufal ke yi da dadinsa. Su ma su Daddy, Ya Naufal ya tura musu hoton su Aishar, don haka suka gane su da wuri. Tarba ta mutunci suka samu a wajen iyayen su Naufal. Mahaifiyarsa Baturiya kyakkyawa, haka ma ƙannensa, duk kama suke da ita. Shi kaɗai ne yake kama da babansa. Komai cikin tsari yake a gidan su Naufal. Sosai tsarin familin nasa ya burge Aisha. Al'amuransu akwai fahimtar juna kam, ga komai cikin ilimi. Sai dai sun kula, akwai ƙarancin kula da addini ga mutanen gidan. Duk da mahaifiyar su Ya Naufal ma ta musulunta. Iftihal, ƙanwar Ya Naufal ta uku, ita ce sa'ar Aisha, shekarunsu ɗaya, sai dai bambancin launin fata da yanayin rayuwa. Don Iftihal tana da girman jiki babu laifi, 'yar lukuta ce, amma ba wai sosai ba. Bari dai na yi muku gwari-gwari, gidan su Ya Naufal su bakwai ne, dadinsu, mominsu, sai Ya Naufal shi ne babba, sai Mahir, Iftihal, Safwan, Ikhlas. Akwai ƙaunar juna kam tare da jama'ar gidan. Komai nasu abin burgewa da ban sha'awa. Mahaifiyar su Ya Naufal, Momi, akwai kirki. Ta jawo su Aisha jikinta sosai yanda za su yi sabo da su. Ba ƙaramin tashin hankali su Anty Glory suka shiga ba a lokacin da suka gama binciken ɗakin su Aisha kaf. Sun kwashe dukkan wani abu nasu mai mahimmanci. Wannan yana nuna alamar tabbas sun gudu. Wata takarda Anty Kubra ta ci karo da ita ƙarƙashin fulo. Da hanzari ta ɗauka ta warware ta. Kowa ya yi shiru ana sauraron abin da ke ciki. Kar ku neme mu, domin ba za ku taɓa samun mu ba. Mun bar ku har abada, mun muku nisa. Abin da kuma kuka aikata a kanmu, mun bar ma Allah ikonsa. Ya fi mu sanin yadda zai yi da ku. Ku sanar wa Naufal ma, Allah ya yi masa sakamako da abin da ya yi mana. Don Ubangijinmu ya fi mu sanin abin da ya cancanta ga mutane irinsa. Wannan shi ne kaɗai abin da ke rubuce. Jikin Kubura da Glory sai rawa yake yi. John kam ai ya daskare a zaune. A yanzu kam ya daina zargin Naufal ɗin. Don shi duk gaba ɗaya zarginsa yana ga Naufal. Har ma ya saka wasu mutane su fara bibiyar Naufal ɗin. Ashe ba shi ne ya taimaki su Mira ba? To wane ne ya taimaka musu? Tabbas da taimakon wani suka gudu, kuma yana da tabbacin ba su bar ƙasar nan ba. Suna a ciki tabbas. Lallai ya ɗauki alƙawarin nemo su. Yana samun su kuma kashe su zai yi kawai. Mutanen da ya sa su rinƙa bibiyar Naufal ya kira, ya ce su bar sa, ya janye aikinsa a kan Naufal ɗin. Glory kam da hanzari ta nufi ɗakinta, ta fara binciken box ɗin da take tara dukkan bizar yaran da aka kawo.
Jikinta rawa ya fara yi a lokacin da ta yi tozali babu ta Aisha da Mira. Ji ta yi jiri kawai na neman kwasar ta ƙasa. Ta yi saurin dafa gado ta zauna ƙasa ragwab. A wannan halin Kubura ta zo ta same ta. Da sauri ta iso gare ta tana tambayar ta ba'asi. Glory ba ta iya ba ta amsa ba. Sai tura mata akwatin ta yi gabanta. Ita ma ba ƙaramar razana ta yi ba. Lallai kam, leaking suna gab da ɓullewa. Dole ne a ɗauki matakin gaggawa kafin komai ya lalace. Waya ta ɗauka ta shiga kiran duk wani mai faɗa a ji a ƙungiyarsu. Ta tabbatar ma kowa da guduwar su Aisha daga hannunsu. Da yawansu hankulansu ya tashi, kuma sun fara haramar ɗaukar mataki. Don Allah Alhaji, ka fahimce ni mana. Ai wannan abin kunya ne. Kana haihuwa 'ya'ya na haihuwa? Ni fa Allah ina jin kunya. Murmushi Baffa ya yi idonsa kam a kan Mama. Ya ce, Faɗima kenan. Ni kam a zatona murna za ki yi da cikin nan. Amma sai na ga saɓanin haka daga gare ki. Ni kuwa, kin ga yanzu babu wani abin da yake saka ni farin ciki kamar in na tuna kina da ciki, za ki haifa min yara. Ko ba komai zan ga ƙananun yara ni ma a gida. A gidana, na ɗauka na yi farin ciki. Duk yaran nan har 22 da Allah ya baka, baka gode ba kenan? Kuma duka shekarun su Nuruddin nawa ma? Ba su fi 5 zuwa 6 ba fa. Ai ba su kai girman da za a ce an fara kwaɗayin ƙananun yara ba. Haka kike gani dai, don Allah mu bar zancen nan. Kin san dai da hankalina da girmana, ba zan amince ki zubar min da ciki ba. Ina son kayana. Duk da ina da yara 22, ba wai na gaji da haihuwar ba ne ba. Matan nan duk tsaida haihuwarsu suka yi saboda muradin kansu. Ba da kuma yawuna ba. Bilkisu ce kawai na ga ya kamata ta huta saboda wahalar da ta sha a haihuwar Taslim da Ummu Nur. Na ce a tsaida haihuwar a lokacin da ta haifi Ummu Nur. Daga baya ma kuka ta yi ta min akan tana so ita dai ta ci gaba da haihuwarta. Da ƙyar na samu ta haƙura. Shi ma sai da likitan ya yi mata bayanin illar da rashin hutawar zai haifar mata. Sannan, amma kin ga Laura da kanta ta tsaida haihuwarta tun a haihuwar twins. Haka ma Sauda. To ke kuma Allah ya bani ke, maimakon ki ci gaba da haifar min sai ki ce a'a. Ina son cikina, kuma ba na son ki ƙara min wata magana a kansa, wadda za ta iya kawo mana ɓacin rai. Shi kenan, ba zan sake ba. Amma gaskiya ni kam ina jin kunyar rainon ciki a cikin manyan 'ya'yanmu. Abin ya so ba ma Baffa dariya, amma sai ya dake. Ya ce, Ok, babu damuwa, sai ki shirya mu tafi Turkey kawai. Bayan bikin su Sultan, idan kika haihu sai mu dawo. Shiru Mama ta yi tana nazarin maganar. Ganin haka Baffa ya ce, na ba ki dama ki je ki yi tunani a kan hakan. Gaba ɗaya su John sun gama tada hankalinsu wajen neman su Aisha, har da ya Naufal a masu neman. Duk inda ake tunanin za su je an je, amma babu ko da labarinsu. Har gidansu na su Arina ƙawar su Aisha. Ita ma sai da ta ji babu daɗi, don tana ƙaunar Aisha sosai. Amma tabbas ta san wata rana za su haɗu. Ranar da aka samar mai jirgi zai je Najeriya. Tun da wuri ya je ya tare a filin jirgin, duk wani shige da ficen fasinjoji a idonsa yake yi. Har aka gama komai jirgin ya tashi bai ga komai ko mai kama da su Aisha ba. Wannan ya ƙara tada hankalinsu sosai. Su Aisha kam suna Canada hankalinsu kwance. Ko me suke buƙata suna samun shi. Babu tsangwama bare kyara. Ba su ɓoye komai ba kuma al'amuransu. Sun faɗa ma Daddy komai, ya kuma yi alƙawarin taimaka musu. Sannan ya ce zai maida su makaranta, don iliminsu shi ne zai zama makamin da za su karɓo 'yancinsu, har ma da sauran yaran da suke cikin irin halin da aka saka su. Su Aisha sun yi matuƙar farin ciki da hakan. Sun ɗauki Daddy tamkar mahaifinsu, kuma suna ƙoƙarin gyara tafiyar addinin yaran gidan, don sun ga suna da ƙarancin kulawa a nan ɓangaren. Sosai Daddy ya ji daɗi, don dama Naufal ne mai ƙoƙarin hakan. To kuma aiki ya masa yawa yanzu. Bikin su Sultan da Mujahideen na ta gabatowa.
Yayin da cikin Mama ke ta ƙara girma, amma tana ta ƙunshe kayanta, ba ta so a sani. Ba ta san tuni Amma ta farga ba. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai mu kasance a shiri na gaba, insha Allah.